Masana suka ce, da abin da ka same shi da amfani, to tabbas baya rasa rashin amfaninsa idan ka bibiya. A wannan darasin za mu tattauna akan demerit, ma'ana disadvantage of e-commerce. Disadvantages of e-commerce na farko shine lack of customer interaction. Abin da hakan yake nufi shine mafiya yawanci ba kowane customer ne yake zama ya zama fully satisfied yayin da yake navigating a online store ɗinka ba. Abin da nake nufi da kan da Hausa shine ba kowa bane yake kasancewa ya gamsu da yanayin kayan da ya gani, yana buƙatar yi wasu tambayoyi, most especially yayin da ya kasance bai gane abin da ka rubuta ko kuma bai gane yanayin description ɗin da ka bawa kayanka ba. Yana da matuƙar kyau ka kasance ka zama more specific yayin da kake posting kayayyakinka saboda ya ba customer clear roadmap na kayayyakinka. Abu na biyu shine shipping or handling cost. Me shipping or handling cost yake nufi? Shipping or handling cost yana nufin a wasu e-commerce na ƙasashen ƙetare ko kuma na nan cikin gida namu na Najeriya, za ku ga an saka kuɗin kaya mai masifar sauƙi, amma kuɗin kawo muku yadda kuke ya ma zarce kuɗin wannan kayan. Wannan yana ɗaya daga cikin disadvantage na e-commerce. A wasu lokutan kuma akan tsinci lokacin da za ka aika ma customer ɗinka kaya, a yanayin hanyar kayan yakan lalace in transit, ma'ana kayan yakan lalace a hanya, wanda yakan zama abu mai wahala wajen determining ɗin waye zai bearing wannan loss ɗin, ma'ana waye zai ɗauki wannan ƙaddar, customer ne ko kuma shi wannan mai store ɗin. Wannan ma yana ɗaya daga cikin disadvantages na e-commerce. Abu na gaba shine technical challenges. A zahirin gaskiya yana da matuƙar wahala ga mutumin da bai da ilimin IT ko bai da ilimin dandanne a cikin waya ko kuma a cikin na'ura mai kwakwalwa ya iya amfani da e-commerce ko kuma ya iya sayayya a e-commerce. Duk da cewa mun san cewar e-commerce nan gaba ita ne future, ko kana da ilimi ko baka da ilimi, ko ka je makaranta ko baka je makaranta ba, nan gaba ya zama wajibi a gare ka ka iya sayayya a e-commerce, saboda abin zai koma can ne, saboda kasuwancin zai koma can ne, wanda baya yi za a bar shi a baya. E-commerce yana da wannan challenge din na dole sai kana da wani technical knowledge na yadda zaka shiga, yadda zaka kalli kaya, yadda zaka yi viewing kaya da kuma yadda zaka siya. Domin solve wannan matsalar, babu abin da ya dace face neman ilimi da kuma awareness ta yadda ake wannan ga al'ummarka, customers ɗinka da dai sauransu. Ya zama dole idan za ka yi e-commerce ya kasance ka saki videos ta yadda customer ɗinka zai iya shiga, ta yadda zai iya siya, domin ka sauƙaƙa masa. Abu na gaba shine increase in competition. A da kafin ka yi e-commerce kana buƙatar kashe miliyoyikan kuɗi domin ka iya gina standard website na e-commerce. Amma yanzu da kuɗi ƙalilan ko kuma a free ma za ka iya samun e-commerce website ko kuma za a iya gina maka e-commerce website. Saboda wannan sauƙi nasa shi ya saka competition, ma'ana gasa, yayi yawa. Za ka ga wasu mutane da dama suna ƙirƙirar website, amma kaɗan ke iya surviving a cikin market, ma'ana kaɗan ke iya cimma target ɗin da suke so su kai. Abu na ƙarshe shine security. Mafi yawanci mun san cewar e-commerce salo ne na kasuwancin da ba lallai sai ka ga mutum za ka iya siyan kayayyaki a hannunsa ba. Hakan ya ba da dama ga 'yan damfara suna ƙirƙirar makamancin irin wannan e-commerce ɗin, suna damfarar mutane, suna saka suna sayayya yayin da ba masu da kayan da suke saidawa bare kuma su sayarwa wasu. Da kai mai siya da shi mai sayarwa, kowa yana da hanyoyin da yake tantance wani kalar e-commerce ya kamata a ce ya yi amfani ko kuma ya yarda ya saka kuɗinsa ko kuma ya yarda ya sayi kaya a hannunsu. Yana da kyau a nan wajen, a matsayin ka na mai e-commerce, ka fara building customer relation ko kuma mu ce customer trust. Abin da muke nufi da customer relation ko kuma customer trust, customer relation ko customer trust yana nufin ka saka yarda da aminci a zukatan customer ɗinka. A wannan darasin za mu koyar da ta yadda ake gudanar da hakan. Ku kasance tare da mu.